بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Jagorori na wannan zawiya mai albarka, tun daga Maulana Khalifa Imam Sheikh Malam Ghazali Salih da sauran iyaye da sauran malamai da mahalarta da waɗanda sauti ke kaiwa na kusa da masallaci da wanda yake kaiwa a nesa, muna sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, wannan gidauniya mai albarka ta Qafilatul Mahabba, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Maulana Prof. Sheikh Ibrahim Ahmad Makari, babban limamin masallacin Abuja da ke Najeriya. Allah subhanahu ta'ala ya sa ta ƙara ziyarta wannan zawiya mai albarka, zawiyar Sheikh Malam Musa Mai Gayya, domin gabatar da muhadarori da aka saba yi, wanda idan ba manta ba, shekara da ta gabata cikin muhadarorin da aka gabatar akwai a inda aka gabatar da muhadarori akwai wannan zawiya. Sannan a wannan gidauniya, da umarnin Maulana Prof. Ibrahim Ahmad Makari, an canza maudu'i wanda yake daidai da zamanin da muka tsinci kanmu a wannan lokaci. Maudu'in kau da za a tattauna mana a cikin shi, za a yi bayani a cikin maudu'in, shine saƙafar kyautata mazaunai, ma'ana majalisan unguwanni, inda za a ga matasa na zama ana hira, wasu suna da aikin yi, wasu ba su da aikin yi. Za ga magidanta wanda mun taso mun iske ala ayyi halin iyaye wasu guraren zama da suke zama suna tattaunawa, har ma da kai ga idan lokacin cin abinci yayi, za ga wannan iyayen ana ɗauko abinci daga wancan gida zuwa wancan majalisa, daga wancan gida, kowa na kawowa don a nemi albarkar juna. To amma yanzu yadda muka tsinci kanmu, irin wannan majalisan sai suka canza tsari, sai suka canza salo. To shine muke son a tattaunawa a cikin wannan abubuwan da suka ƙunshi irin wannan majalisan, ya ya kamata su kasance wannan majalisan, a kyautata su irin da, a dawo da irin tsarin da, ko wani salo za a zo musu da shi don kyautata zamantakewa da kuma inganta wannan majalisan. To shine maudu'in da za mu saurara daga bakin Maulana Khalifa Imam Sheikh Muhammad Ghazali Salihu, da fatan Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu abin da za mu saurara, kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa saƙon ya isa inda ake so ya isa, dan ana son ya zamto da masu unguwanni da masu faɗa a ji a wannan mazaunin, don kowa ya san inda matsalar shi take gyara, kowa ya san inda ƙoƙarin shi yake kuma ya ƙara riƙewa. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu dacewa. Akramakallahu, tafaddal.
Lokacin ake kallo iya jawabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق عند الله، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله، muna gode wa Allah, muna ƙara jaddada salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma ƙara godiya ga Allah kashi na biyu kan raya mu muna musulmai kuma masu ƙoƙarin kwatanta koyi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, bayani ya gabata daga mai gabatarwa kan abin da za a yi bayani kan shi, da haka kai tsaye za mu shiga cikin aikin kai tsaye kawai. Wato al'umma ta Annabi alaihi salatu wassalam al'umma ce wadda abin da ke raya ta shine tunatarwa. Allah ta'ala ya ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar ya Rasulullah, Domin lallai tunatarwa yana amfanar da muminai. Akwai ƙalubale mai girma a wannan zamanin. Wani zai ga al'umma idan muka rungumi wani son zuciya muka yi nan, sai ga dawowa a gyara wannan abin yana da wahala. Wani sai ga kamar ma wa'azi akan al'amuran da suka lalace kamar ɓata lokaci ne. Ba ɓata lokaci ba ne. Tunda ya Allah ta'ala ya ce a riƙa tunatar da mutane, tunatar wannan tana amfanarwa, tana amfanar da muminai, kaga alhamdulillah. A wata ayar ma Allah ta'ala cewa yi wato fazakir in nafa'atiz zikra, ka tunatar ya rasulullah idan tunatarwa tana amfani. Malaman tafsiri suka ce aula tanfa'u, ko ma ba ta amfanin, ai an sauke nauyi dai, an gaya wa mutane inda ya kamata a gyara. Balantana kuma idan muka tuno hadisin nan na Imam Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, hijira tana da shekara 7, lokacin da manzon Allah ya tura shi yaƙin Khaibar, da ya ce mashi tafi, har ya tafi, ma'aiki yake ce mashi wallahi Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta sanadiyarka ya fi maka fiye da a baka jajayen raƙuma na duniya gaba ɗaya. Allah ya shirya da mutum ɗaya. Ta haka wannan wa'azin kar ku yi, kar mutum ya damu, ko da mutum 1000 ne aka samu mutum ɗaya ya gyara, to wa'azin ya yi amfani. Ko mutum ɗaya tak a harshen ma'aikin Allah ya tura shi Khaibara, gari ne mai ganuwa, a baki ce mashi wallahi Allah ya shirya da mutum ɗaya tak ta sanadiyar ka yafi a baka jajayen raƙuman duniya gaba ɗaya. Da haka wannan majalisi da wannan ƙungiya ta yi tunani na sakafa, wato wayewa na majalisan unguwa. An lura ko? Wayewa, wani irin wayewa ya kamata a riƙa sanyawa cikin majalisan unguwa? To ni na yi mai duba duba wajen kashi uku zuwa huɗu, amma kowanne ɓangare ba zan tsawaita a cikin shi. Ɓangare na farko, shi wannan majalisai ɗin menene asalinsu a addinin musulunci, ya kuma ake so su kasance, sannan kuma wani abubuwa ne suke inganta su, suke inganta wannan majalisai, wani abubuwa ne suke gurɓata majalisan, sannan kuma wani irin adabu ne ya kamata a lizumta kafin ma a assasa majalisa, da kuma lokacin da ake zaman majalisar, da kuma wato ainihin bayan an zo tashi majalisar. Duk musulunci bai ace komai a kara zuba ba, saboda irin waɗannan majalisar tun zamanin manzon Allah akwai su. Ya kamata a san wannan, tun zamanin manzon Allah suna da suna akwai su. Har ma ya faɗi wata magana wadda wasu suka rawaice ta da ma'ana shine wato khairul majalisi almasajid wa sharruha al-aswaq. Wannan ba maganar annabi sai kwabo da kwabo ba, amma akwai maganar annabin da ita suka kalla suka faɗi wannan. Ita maganar ma'aiki din wadda aka kalla ita ce ahabbu biladillahi ila Allah masajiduha wa abgabul biladi ila Allah aswaquha. Wannan nabiyin shi aka kalla aka kwafa aka faɗi wancan maganar aka dunkule ta, cewar guraren zaman da ake so mutane su riƙa tarayya a ciki wanda Allah ta'ala ya fi so, wanda Allah ya fi so gaba ɗaya shine masallatai. Babu majalisin da ya kai masallaci. Wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, a zauna. Masallaci wanda idan ka ji an kira sallah ka taho ka zauna kana jiran liman ya zo a yi sallah, kana cikin ladan sallah. Haka annabi ya faɗa, kana cikin ladan sallah, za a dinga rubuta ma ladan sallah. In minti 10 kai, a minti 10 nan ko zama kai, Allah ta'ala zai sa a dinga rubuta ma ladan kana sallah, kana sallah, kana sallah, har sai liman ya zo. Idan liman ya zo aka yi sallah aka gama, kana zaune kana jan carbi ko kana wasu zikirori, kai ko huta kake yi, in dai alwalarka bata kare ba, mala'iku za su dinga cewa Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. An gane ko? Allah ka ji kai, kai mashi gafara, Allah kai mashi rahama. Za su dinga faɗin wannan matuƙar dai alwalarka bata kare ba. Haka annabi ya faɗa. Sai sa ce mafificin dukkan gurin da mutum zai zauna babu kawan masallaci. Yace kuma mafi sharrin guraren zama, in dai ba saye da sayarwa ya kai ka ba, shine kasuwa. Mutum ya mai da kasuwa nan ne za su je su wata majalisa a bakin wani dakali a kasuwa ko bakin wata camba a kasuwa inda ba saye ba sayarwa. Kai ka san dai wannan camba in ba sa ba sai ta koma cambar gulba, annabimanci, haɗa faɗa, rigingimu, in ba a sa ba ma har da sata da sauransu. Ta saboda haka, sannan kuma akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari ya ruwaita da Muslim ma, cewar annabi ya faɗi irin abokin zaman da ya kamata mutum ya zaɓa da kuma fa'idar da ake samu, ya kwatanta fa'idar da ake samu wajen abokin zama na gari da kuma illatuwar da ake samu wajen mummunan abokin zama. Shine inda yake faɗa alaihi salatu wassalam: inna ma masalul jalisi salih wal jalisi su ka hamilul miski wa nafikhil kir, wa hamilul miski imma an yuhziyaka aw tabta'a minhu aw tajida minhu ra'ihatan tayyiba, wa nafikhul kir imma an yuhrika siyabaka aw tajid minhu ra'ihatan muntina. Manzo Allah ya ce majalisa in za ku yi ta ɗayan biyu ne ai. In majalisa ce ta mutanen kirki, ga misalin ta, kawai mutumin da ke ɗauke da turare ne na ƙamshi, ya ɗauko turare a wata kwalba ko a wani guri. Ma'aiki ya ce ta ko'ina tarayya da wannan mutumin za ka iske ƙaruwa ne, ko dai ya baka kyauta ka shafa, ko kamar yadda za ka ga masu sayar da turare idan sun zo ai yana daga cikin tallar da suke, sai ga sun sassa wa mutane kyauta kuma, sai ko dai ya baka kyauta ko kuma ka siya. Da Allah in mutum ya sai turare ai ya sai kaya masu albarka ko kayan kamshi. Ya ce ko kuma ko da bai baka ba ko baka siya ba, za ka ji kamshi mai kyau a wajen shi. Wannan shine misalin abokin zama na ƙwarai wanda idan kuka zauna za ku yi abubuwan da za mu faɗa nan gaba da shi, ta ko'ina ƙaruwa ne. Mummunan abokin zama shi kuma, ma'aikin Allah ya ce kamar mai hura ziga zigin makera ne. Ya ce in ma an yi hurika siya baka, in ka zo wajen shi, mutum yana zuga makera, in ka zo wajen shi yaya, ko dai ya kona tufafin sawarka, ko kuma ko da bai kona ka ba, zafi da gumi da warin da ke gurin wanda in ka tashi in ba sa ba sai ka je kana jiri kawai, za kamar za ka bani. Kaga ma'ana cutuwa ne kenan wannan kawai. Wannan yasa lallai guraren zama ya kamata a lura ƙwarai. Abokin zaman ƙwarai lallai abin nema ne, abokin zama kuma wanda ba na ƙwarai ba abun gudu ne ta kowace hanya. To yanzu sai mu ɗauka ga yana an taho, wane ya taho, wane ya taho, ga gurin zama, kowa ya zo, ya yi kamata kafin a asasa majalisa a tabbatar da an samu shugabanta, saboda ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce mutum biyu ba za su taɓa yin wani al'amari a musulunci ba face sai sun sanya shugaba a cikinsu. Ko tafiya ce, balantana kuma majalisa irin wannan wanda aka so ake ta riƙa ƙyanƙyashe alkhairai wanda muna nan zuwa a kansu. Dan majalisa ba abin banza ba ne, kamar yadda za mu ji hadisai kan abin da ya shafi wannan. Abu ne wanda yake girkakken abu a addini, wanda inda aka yi shi yadda ya kamata zai haifar da alkhairai a unguwanni da lunguna da layuka da gari ma gaba ɗaya. To farkon abin da ake buƙata wajen assasa majalisa, a samar da shugaba. Shugaban nan ana buƙatar mutumin kirki kuma jajirtacce. Duk majalisar da ta rasa shugaba, wannan majalisar daina yin ta yafi alkhairi. In dai ba wanda za a taso da wata magana ce da Allah a daina wannan maganar, ma'ana kowa yi abin da ya ga dama a majalisa, ba akwai matsala. Dole a samu shugaba a majalisa. Na biyu kuma, dole ya zamto niyyar waɗanda suke zaman wannan majalisa ya zamto kyakkyawan niyya ce ya sa suka kafa wannan majalisa. Amma duk idan aka kafa majalisa da mummunan niyya, to wannan majalisa ba za ta kyankyashe alkhairi.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Duk ayyuka da kake gani da niyoyinsu ne suke tabbata. Kowane mutum abin da ya niyya shi yake tabbata a gare shi. Ta haka wajen asasa majalisa, bayan ga shugaba, ya zanto 'yan majalisa kuma kowa kyakkyawar niyya yasa aka asasa wannan majalisar, kuma za a riƙa zaman wannan majalisar. Sannan kuma idan kuma bayan kyakkyawan niyya da kuma zaɓen shugaba, ana so kuma a zaɓi gurin zama. Ina ba ta gane wannan. Wajen zama a kiwon lafiya, wajen zama a wajen akhlaq, ɗabi'a. Dan duk wanda mafi yawancin majalisun mu za ka iske a gefen kwata ne, ko ba haka ba ne jama'a? Ta je ka tambayi likitoci, majalisa ta gefen kwata, da Allah ko kai da ba likita ba, ai dan Najeriya ba wanda bai san malaria ba. Majalisar gefen kwata, sauro zai riƙa ziyarto ko ba zai riƙa ziyartowa ba? Idan sauro ya riƙa ziyartowa, malaria za ta zo guri ko ba za ta zo ba? To sun ce cikin adabu na kayan zaman majalisa a zaman mata gurin da ya dace da ita, inda za a riƙa zama bai ci karo da gurin cututtuka ba, bai ci karo da kuma gurin da za a ce wannan gurin gaskiya bai dace a yi majalisa a wannan gurin. Kila guri ne na dandazon jama'a, ko inda zai zamto duk wanda zai sai ta yi a buɗa mata sannan ko a kauce sannan ta wuce. Bai kamata ana yin majalisa a irin wannan guraren. To idan an so kuma wajen aiwatar da majalisa fa, misali ga majalisa, mun kawo majalisa, ga shugabanta, ga kyakkyawan niyya, mun zaɓi guri ga shi nan, sai kuma me na gaba? Abin gaba, idan aka zo majalisar ana buƙatar yin sallama. Shi kuma wannan saboda faɗan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza jaa ahadukumul majlisa falyusallim. Ɗayan ku idan ya zo wani guri da zai zauna ai wasu abubuwa, to idan ya zo ya sallama. Ba irin majalisar da tun daga nesa a ce kai ɗan banza, kai shiga, kai pat a tafa, shine sallamar da wata majalisar su take yi. To wannan ba tarbiyyar addini ba ne, ba tarbiyyar musulunci bace, ba wayewar addini bace. Wanda ya taho ya zo ya assalamu alaikum, yana da lada 10. In kun ce mashi wa alaikum assalam, kuna da lada 10. In ya ƙara wa rahmatullahi, yana da lada 20. Idan kun ƙara wa rahmatullahi, kuna da lada 20. Idan ya ce wa barakatu ya ƙara shi zuwa nan, yana da lada 30. Kuma in kun maida mashi har zuwa wa barakatu, kuna da lada 30. Da Allah, da irin wannan gaisuwar da za a samu lada 30 30, da kuma wadda da an hango dan majalisa daga gefe a ce ga shegen nan ya taho, ko ga kwaran nan ya taho, tun daga can a fara mai sigina, shi ma ya je hota shi, da an zo a tafa, wanda ka san dai wannan ko da ko mafarki kai an samu lada kan wannan, ka san ba da gaskiya ba ne. Da Allah, da wannan jama'a da wancan, wanne yafi? Da wanda za a samu lada da wanda kuma ba za a samu komai ba, in ma ba a samu zunubi ba, wanne yafi? Wanda za a samu lada. To wajen zuwa wa majalisa kenan. To idan kuma an zo majalisar, jama'a, su kanta rufka din yan majalisar ya kamata ya zauto suna da adabu tsakaninsu. Ina ba ta gano wannan, domin yanzu kaga wannan abar ta cinye mana majalisan mu yanzu. Za ka iske mutum 10 sun zo zaman majalisa, amma kowa ya buɗe wayarsa, ya buɗo Facebook ko wani network, ya kuma kunna data. Wannan abin da yake kallo daban, wannan abin da yake kallo daban, wancan abin da yake kallo daban, wannan abin da aka yi zanto zaman majalisa sai a yi awa 1 ko fiye da haka, amma babu wanda zai faɗi wata magana mai amfani tsakanin shi da wani. Kowa yana kallace kallacen shi ne, sai dai da ya gano wani abu shi wanda kaga kaza kuwa. Kuma za ka iya sayo biyanci abin da ake tattaunawa na Facebook din ba abubuwa ba ne masu fa'ida. Labarin siyasa ne, ko labarin wani abin da yake na wani ɗan ta'adda, wani ta'addanci, ko wani mara imani yayi wani rashin imani. Amma da wuya ka ji wani ya ce kai na buɗo shek wane ko malam wane ko Alaramma wane yayi bayani kan mas'ala kaza, ko mu tattauna akan ta ne. Anya majalisa tana irin wannan yanzu? Sai daidai, ban ce babu gaba ɗaya ba.
A ce kai ma ka kalla, eh na kalla, na kalla, na kalla, to mu tattauna kan wannan yau, sai a ajiye waya sai a tattauna. Mafi yawanci babu irin wannan. Wayoyi sun ɓata majalisai yanzu. Hatta hirar ma irin wanda aka saba yi ta yau da gobe majalisa, yanzu waya ta ƙwace ta. To kaga wannan shi ma abu ne wanda ya kamata a faɗaka cewa mutane su daina amfani da wayoyi. An san wannan min qabilil mustahil, abu ne wanda ba zai yiwu ba, amma a yi babin shi, a samar da lokacin danna waya. Kaga idan akwai shugaba din ai zai iya haka. In shugaba ya ce to jama'a, tunda an zo majalisa, wani buɗe mana da addu'a, ko an gaba wani kuwa ta yi musulmai ne, komai namu na musulunci ne. Wani buɗe mana da addu'a, ya buɗe. To yanzu sai mu danna wayoyi cikin minti 20, duk wanda zai duba wani abu ya duba. Idan an gama kuma, to doka ce kowa zai ajiye waya, tattaunawa za mu. Da Allah idan akwai shugaba zai yi wannan ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Amma idan ba shugaba, ka zo na zo, kowa kawai da ɗaya ne. In wani ya faɗi cewa da Allah a kunna wayoyi na minti 20, ai dariya ma za a yi mashi, an san bai isa ba. To ai tun fara ko ba a mai mu baya a matsayin shugaban majalisar ba ne, shi ya haifar da wannan. Saboda haka wannan majalisa idan an zo aka yi sallama, sai kuma aka ce to ga tsarin yanzu ne ka za mu yi bayani kan karatun. Idan an zo zaman majalisa, akwai abubuwa guda bakwai da ake buƙatar majalisar ta sifanta da su, ta riƙa aikata wannan, sannan ta zama rayayyar majalisa wadda addini ya gamsu da ita, ya yadda da ita 100%, kai bal yake goyon bayan a kafa irin wannan ma majalisun. Jama'a, a buɗe kunne da kyau, mai gyangyaɗi ya bari, mai wani tunani ya bari, saboda wannan abu ne wanda ya shafe mu gaba ɗaya. Dan ɗaiɗai ne wanda zaka ji an ce ba shi da majalisa, ko ɗaiɗai ne, akwai su, amma dai ɗaiɗai ne. Majalisu suna da yawa tun zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaita hadisi cikin sahihan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal julusa ala turuqat, wa fi riwayatin ala su'udat. Ine maku kashedi da zama akan bakin hanyoyi. Annabi ya gaya wa sahabbansa, ai majalisa nan bakin hanya, ai majalisa can kan junction, ai majalisa nan wani guri. Haka manzo Allah ya ce ine maku kashedi da yin wannan. Qalu ya rasulullah, ma lana min majalisina budd. Sai suka ce ya fi aikin Allah, ba makawa sai mun zauna a guraren zaman mu. Wannan ba sahabban manzo Allah ne ba jama'a. Suka ce ba makawa sai sun zauna a guraren zaman su. Ko farko ma'aikin Allah ya yi masu kashedi ne, amma sai ba su ruha mai ba, suka ce lallai fa ya rasulullahi sai mu riƙa zaman majalisar. Ma'ana idan akwai mafita a samun mana da mafita, in kuma wani abu ne wanda babu mafita ko ɗaya, sai a bari gaba ɗaya din. To daga nan sai suke cewa innaha majalisuna natahaddasu fiha, guraren zama a bakin hanyoyi. A lura tun zamanin sahabbai ma suka ce nan ne guraren zaman mu, ai muke yin fira a cikin wannan guraren zaman. To sai ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam sai ya ba da wasu abubuwa guda biyar wanda in muka faɗe su muke sharhi a kansu, sai mu faɗi guda biyun da su kuma ba sa a wani gurin, ba sa a nan gurin, kai a wasu guraren manzon Allah ya faɗe su alaihi salatu wassalam. Sai idza abaitum illa al-majlisa fa'atu ko kun fa'adu tariqa haqqaha. Wato idan kun ki dole sai kun zauna a majalisa ta bakin hanya, to ku baiwa hanya hakkinta. Tunda dai zama ne na bakin hanya, an yi majalisa akan hanya, manzo Allah ce to ku ba hanyar hakkinta. Qalu wa ma haqqu tariqi ya rasulullah? Sai suka ce to menene haƙƙin hanya din ya rasulullah? Tun daga majalisar mu akan hanya, me haƙƙin hanya ya rasulullah? Sai ya faɗa abubuwa guda biyar, ya ce gabbul basar wa kafful aza wa raddu salam wa amrun bil ma'rufi wa nahyun 'anil munkar. Yace farko dai akwai rantsa idanuwa, an gane ko?
Sai ce kuma akwai kame cutarwa, akwai mai da sallama, akwai kuma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Kaga waɗannan abubuwan ga sha'ar ga an faɗe su ko? To duk taragon da suke ɗauke da su yanzu idan gabbal basar majalisin mu na yau duka har zuwa lokacin sallar isha'i ba zai ishe mu yi kan gabbal basar ba, sai dai kawai za a ɗauke su gwargwadon yadda buƙata take, saboda ya zanto majalisin ya zama kamar wani matashiya ga majalisai yadda za mu gyara al'amuranmu. Ina fata an gane wannan. Farko wa'azin nan gaba ɗaya jama'a da kowa ne gaba da hadda mai yin wa'azin, duk wani wanda zai majalisa wannan abubuwan da aka faɗa guda biyar dole ne ya kiyaye su. Farko gabbar basar, rintsa ido game da duk wani abin da ya shafi shari'a ba ta yadda da shi ba, kamar kallon matan mutane. Kai ka san dai akwai majalisan da wallahi idan mata suka zo wucewa ta wannan gurin har kusan harbewa suke yi, saboda 'yan majalisar yadda ka san idanuwansu da batar da mace ta zo wucewa kyar sai ta bace, a kalle ta nan, a kalle ta nan. Shi kuma aiki ya ce innal mar'ata tukmilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytan. Idan mace ta taho tana fuskantowa ne a cikin surar shaytan, ma'ana shaytan yana ta ƙawata, kalli nan gurin, kalli nan gurin, can da kaza, can da kaza, kalli can gurin ma. Shaytan zai dinga ƙawata ma ita. Matarka ta gida har ƙarshen ta tafi ta komai, amma wanda da ta taho in baka ji tsoron Allah ba sai ya dinga ruwaita ma gacan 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 gacan. Allah ta'ala ya kare mu. To a samu rintsa ido game da wannan, ba ruwanka da matan mutane, ka kyala kowace ta wuce, ba ruwanka da ita. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Haka ya faɗe su a haɗe. Ka faɗa wa muminai su rintsa idanuwansu sannan su kiyaye farjojinsu, saboda rintsa ido ɗin yana taimakawa wajen kiyaye farji ɗin, shi yasa Allah ya kawo su a haka. Wato al'allamatul Hariri cikin makamashi yana cewa wa bazarul hawa rumuhul aini, iri wanda kake shukawa ƙauna da soyayya ta fito shine sakin idanuwa. Idan ba a saki ido ba ma ka san wace irin mace mai wace sifa ce ta wuce ba, balantana haka da ka shauƙantu ka ɗauki ƙaunarta a ranka, wanda ƙaunar na halakar da kai za ta yi. Ina fata an gane wannan. Da aka rintsa ido game da kallon mutane, duk wanda suka kama majalisa, ko ta suwaye, ko ta dattawa ce, ko ta matasan dattawa ce, ko ta matasa ce, ko ta suwaye, lallai su rintsa idanuwansu game da kallon matan mutane. In sun san majalisar su ba za ta kiyaye ba game da kallon mata, wannan majalisa a rusa ta, kowa ya zai kama gaban shi. Dan wannan majalisa ranar shi, ko kana mai kallon da yana kallon wannan kallon ka raina shi, ko ka raina arzikin shi, ko ka raina ta wato kafa'a shi, aje shi kenan. Kai wayayye ne, ko kai mai ilimi ne, ko kai wace tsiya ne, ko kai mawadaci ne, ko kana mai kallo kallon raini kawai. Shi kai shi wannan haramun, bai halatta mutum ya daga kallon musulmi kallo na cutarwa ba. To in za ku yi majalisa, ku tabbatar da wannan tana aiki a majalisar. Ba ka yi wa musulmai kallon raini na wulakanci. Sai kuma an ce adamu taɗallu ilal aurat, ya zanto ba ku zama 'yan sa ido ba. Ai dai mu Hausa ne mun gane ko, amma sa ido din mai ma'ana sa ido, kuna tattauna a majalisar kan wannan abubuwan na mutane. Me ya dame ku da mutane irin wannan? Wani ya shigo fada Sayyidina Umar lokacin shine al-Imam an-Nawawi cikin al-Azkar din shi ya kawo wani mutum da ya shigo wajen Sayyidina Umar har ila yau, sai ya fara yin magana kan wani mutum. Sai Sayyidina Umar ya ce to zaɓi biyu ne za a baka. Idan ka zamto mai gaskiya, za mu bincika wannan magana, tunda Allah ta'ala ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, in fasiki ya zo muku da wani labari to ku bincika. Za mu yi bincike kan abin da kake faɗa. In ya zama gaskiya to anta min ashabi hadhihi al-aya, kana daga cikin ma'abota wannan aya.
Inda Allah ta'ala yake sa hammazin masha'in binamim manna'in lil khair mu'tadin asim. In fa gaskiya ka faɗa kenan. In kuma ƙarya ka faɗa, to kuma kana da gaskin ma'abota yin ƙazafi ga musulmai kenan kuma in ƙarya ka faɗa. To duk Allah in ka lura me ya kawo wannan, akwai shugaba a majalisa ne wanda zai iya kwabawa. Shi yasa babban asasi a majalisa a samu shugabanta, in dai ana so ta kai mutane zuwa aljanna. Amma wallahi duk majalisar da ba ta da shugaban da zai iya cewa a daina kaza, ko kuma yau kaza ya kamata mu, ko idan an ɗauko, ko kuma ya ce ya kamata mu tattauna kan wani abin da ya shafi unguwar nan kan kaza, wanda duk muna nan zuwa kan shi. To wannan majalisar ba ta da rayuwa. Wannan majalisar da yin ta da barin ta duk ɗaya, gara ba ta tashi kawai ya shi. To bacin gabbal basar mu ƙyale shi haka nan, sai kuma akwai a kafful aza, barin cutarwa. Kar ka cutar da kowa a zaman majalisa ta hanyar aikinka ko shawararka ko maganarka, kamar gulma ko zagi ko ɓatanci ko sharri da ƙage ko suke wani akan wani, an gane ko kuma a kau da hankalin wani kan wani. Ya zo to duk majalisar ku ba ta tare da irin wannan al'umuru shaiɗaniya kenan, al'amura wanda shaiɗan ke zugawa a yi su. Ya zanto majalisa ba ta tare da irin wannan, ba a gulma a majalisar, ba a annamimanci haɗa mutane faɗa a majalisar, sannan kuma ba a zagin mutane a wannan majalisar, ba a cutar da mutane a wannan majalisar. Cutarwa ko ta hanyar magana ne ko ta hanyar aiki. Da yanzu misali wani ya taho yana kallon, ya zo a matsayin ku na 'yan majalisa, ya kalle ku sai kowa ya kau da kai. Wannan kaga ai ba magana kuka yi ba, amma aikin da kuka yi na cutarwa ne, dan ba zai ji daɗi ba. Shi ko shigar da farin ciki a zuciyar ɗan adam sinadarin biyan buƙatu ne, in ji al'imamu Shafi'i alaihi rahmatullah. Wani mutum ya zo fashaka ilaihi diqan fi nafsi, ya zo wajen al'imamu Shafi'i ya ce ni dai ina jin kunci a zuciyata, ya in ta jin ba daɗi. Ko mutum ba wai ya rasa abin hannu ba ne, ya ce rayuwata ta yi kunci. Ya ce idhab ila ahadin min al-mahzunin, ka tafi ka samu wani ɗaya daga cikin mutane wanda ke cikin damuwa, fafarrij anhu yashrahi Allahu sadrak. Ka je maza maza ka samu mutumin da ke cikin damuwa. Da Allah yanzu jama'a suna da iyaka wannan mutanen. Ka je ka biya mai buƙata, ka fidda shi daga wannan damuwar, insha Allah Allah zai yaye maka wannan bakin cikin da guntun zuciyar. Al-Imam Shafi'i abin da ya faɗa kenan. Kuma Muhammad bin Idris shine Shafi'i din, ai ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam ya ɗauki maganarsa, tadara kullu humuma wal gumuma bis sadaqat, ko me yake cewa? Yakshifu Allah ta'ala durrakum wa yansurukum ala aduwikum. Amma ai fadan ma'aiki ce, damuwa da bakin ciki ku riske da ta hanyar sadaka, Allah zai yaye ma damuwa. Ka ji baka rasa komai a duniya ba, amma ka ji duniya ce ma kunci, damuwa, bakin ciki, fushi, haka nan ba abin da aka yi ma. Samu wasu mabukata ta taimaka su, fita da su cikin damuwa, kai tawassuli da wannan, kaga idan Allah bai yaye ma damuwa ba, wallahi sai ka fita. Amma in ba haka ba, sai duniyar nan Allah yana hada maka mulki ko wadata, amma ya zanto cikin damuwa za ka rayu da kunci, sai ka rayu cikin wannan yanayin. Ta haka ya zanto ba ka cutar da kowa. Majalisar ku ba majalisar da za a hango wani mutum bakila da ya taho daga nesa, sai wannan ya taba wannan, sai Allah ko waye wancan da ke tahowa, sai ai wannan a haɗi bari dai ɗan an gane cewa shegantaka ce kawai, bari dai mu gani, a wai wane ne kansila, wane ne, a to ina mota take ne? Sai a to ai mota ta ne ta fada masa yayi, sai a tafa ai dariya. Wannan majalisar ba majalisa ce ta mutunci ba, mai irin wannan da makamantan wannan. Saboda idan da yana da mota, yanzu ya rasa mota, da kai ka bashi motar, yanzu ke ne ya kwashe mashi, kai ka anshe mai motar.
Kuma an gaya ma Allah ba zai iya dawo mai da motar da ta yi wancan ba in ya so ya maido mace? Me naka na shiga harkoki na ikon Allah? Kai waye? Naka dan adam ya ji da kansa. In kaga dan adam ya samu wani abu ko ya rasa, daga Allah ne. Babu mai badawa, babu mai hanawa sai Allah. Kada majalisa ta zamto ta tana cutar da mutane da irin waɗannan abubuwa. Sai kuma shi ma mu kyala wannan saboda yanayi. Sai kuma raddu salam, mai da sallama. Da yawa majalisa yanzu, musamman yadda wayoyi sun ƙwace su, za a ga an zo ana yin sallama, amma ba wanda zai ji sallama. Shiru. Mutum ya yi ta assalamu alaikum har sai ya yi da ƙarfi sosai, sannan kila ma wani ya ji sallama kamar daga wayar shi ta fito, sai ce wa alaikum assalam. Kani da Allah, cikin sharuɗan zaman majalisa akwai mai da sallama. In aka yi muku sallama, kuma ko da mutum ɗaya aka samu ya maida, ya isa wa sauran gaba ɗaya. Da haka lallai waya tana da amfani ƙwarai da gaske a wannan zamanin, amma kamar yadda na sha faɗi a gurare daban-daban, amfanonin waya sai ga wanda ya san yadda zai amfani da ita. Amma idan ba haka ba kuma tana da hanyoyi na cutarwa iri-iri idan mutum da ya zabɗi ya kiyaye ta, ya sa ka'ida ba. Sai abubuwa na biyu, guda biyu na kusan ƙarshe, sannan sai mu faɗi sauran guda. Yanzu mun faɗi guda uku ko? Saura guda huɗu kenan. Abin faɗi guda uku, saura guda huɗu, haka ne, ai guda bakwai. Akwai amrun bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar. Kusan majalisin ma kan wannan ya kamata mu yi shi, wannan ka'idojin guda biyu. Amma su ma din za mu shafa su gwargwadon iko, sai mu kai zuwa ga biyan ƙarshen su. Umarni da alhairi da hani da mummuna, wanda manzo Allah ya faɗa a wannan hadisi cikin ka'idodin majalisa, to nan ne ya kamata a lura. Da yawa zaka iske majalisa akwai matasa ko magidanta masiya ƙarfi, kuma sun kai wajen mutum 7 zuwa 10 a majalisa, wasu ma sun faka. Amma sai ka ji suna cewa wallahi wannan kwalbatin su local government ta ki zuwa ta mana wannan kwalbatin, ko wannan hanyar ruwan ta guri kaza local government ta ki zuwa ta mana. Ba ina shaidar local government ba ne ko gwamnati, amma tsakani da Allah, yadda manzo Allah ya ce umarni da alkhairi, wannan ba ƙaramin magana ba ce. Da Allah, gyara kwalbati, majalisa idan ta ga za ta iya ta haɗa kuɗi, ita majalisar a ga sun zo sun gyara kwalbatin unguwarsu, wannan abin alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Lambatu ɗin unguwarsu, ƙila hanyar ruwan unguwarsu ta cushe, amma suna jiran wankan suna unguwarsu ne zai zo ya sa a kwashe masu kwatar unguwarsu ta layinsu. Idan suka zo suka ba da kuɗi aka sanya wannan dattin, ya zanto ruwan unguwarsu yana wucewa lafiya lau, alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Idan ba su iyawa, akwai mai gida wane da wane da wane da wane da wane wanda su ba 'yan majalisar ba, su kira mitin, muna kiran ku majalisa ranar kaza ga watan kaza, da ya takardar su, a haɗu a tattauna. Duk majalisar da take yin irin wannan, za ka iske suna kawo alkhairi iri-iri a unguwar. Kwanakin baya na ji labari wasu mutane a wata unguwa a nan garin, ko in ce subhanallah, shekarun baya, wanda sakatare Malam Mustapha Shehu shi ya faɗi wannan, tunda yana gudun in faɗi sunan shi kai tsaye. Wata majalisa ce suka yi adashe, idan zai tuno magana, a wata unguwa suka shiga suka haɗa kuɗaɗe. Wannan abin da suka haɗa na kuɗaɗe, hatsi suka siya da sauransu. Aka ga wani mutum ne mai wanda yake cikin damuwa a unguwan nan, wani ne a yabi tiya kaza a bashi, wani ma tiya kaza, wani ma tiya kaza, duk suka taimake su kan wannan. Da Allah, wannan majalisar alkhairi ce ko ba haka ba? To irin wannan shine amfanin zaman majalisa, ba gulma da tsugudidi da annamimanci ba. Ya za a taimaki wani? Ya za a gyara unguwan nan? Ya za a yi mu yashe rijiyar nan monanan da ya lalace? Ya za a yi mu gyara shi? Ya za a yi wannan majalisar ta matasan ta guri kaza ba sa zuwa makaranta, ya za a yi mu ga iyayensu? Ya za a yi mu hana su wannan shaye-shayen da suke yi? Ya za a yi mu shiryar da wani abu a makarantar nan? Misali, akwai makarantar unguwanmu, ya za a yi mu riƙa sayi masu alli ko duk wata 3 ne muna aika masu? Ko kuma a'a, mun ga ainihin kwanon makarantar zuba yake yi, ya za a yi mu samar da kwano Ko da 14 yadda za a gyara wannan makarantar ta unguwa. Wannan shine alkhairin majalisa. In ba mu iya mu kaɗai, mu kira 'yan unguwar, ko mu je mu zauna da malaman mu shirya ya za a yi, ko kuma a'a, makarantar nan mun gaba na za ta yi bikin sauka, ya za a yi mu shirya ƙur'anai, mu tambayo malaman adadin wani yara ne za su yi sauka. Mu liman ya ba mu wani labari a Gombe, sai aka yi abin a Gombe, inda za a gane mutane ba su manta alkhairi, ba su manta sharri. Kuma irin almajirai ne suke zuwa wajen wani mai shagon provision lokacin yana tashi. Idan sun zo haka, sai su taimake su da ko gishiri ne suke za su sa cikin abinci ne haka, sai ya riƙa yebo ruwa sai yana watsa musu. Kaga ba mutumin kirki ba ne ko kenan. Gishiri dai almajiri ya zo, kana mai provision, kana da tsari, kana da wadata, shikenan. Ka san wa tilkal ayyamu da ila bainan nas ma baina gamrati ainin wanta bi wanta ba hatiya yughayyiru Allahu min halin ila hali. Tsakanin runtsa ido zuwa ga buɗe shi, Allah ya canza komai kawai. Ana nan yau da gobe mai provision, yau da gobe, yau da gobe, sai provision ya dawo ya lalace. Shi kuma cikin alhazan nan, cikin almajiran nan, wani yana sun ya zama babban mai kuɗi a garinsu. Ya zo hidima gidan malamin, malamin ba ya rasu, ya zo ya masa 19 ta arziki. Sai ya tuno wannan mutumin da ke watsa masu ruwa, ya ce, wai ina wani mai shago? Aka ce wani abubuwa sun lalace ba, yana nan shago ba komai. Ya ce a'a, ta to yanzu in gani. Ya je ya iske shi a zaune ƙayo a komai. Sai ce ya gaida shi, assalamu alaikum alaikum. Sai wani ka gane ni ko? Sai a zan in gane ka, ranka yadda ina ta gaishe shi. Sai a ni ba ranka yadda ba ne, ina irin almajiran da kake zuwa kana watsa ma ruwa in muka ce ka taimake mu da gishiri? Yace eh, shekarun baya ya kai. Yace ni ma ɗaya daga cikin su ne ai. Yace kuma Allah ba mu alheri. Kawai ya mota shi ya tafi shi. A to malam, ko ni ne fa da wahala in ba da wani abu tsakani da Allah, wanda dai ba mai mutunci ba irin wannan almajiri gishiri bai iya badawa tsakani da Allah. Irin wannan kamata ya shi ma a bar shi duniya ta tura da shi sosai. Da haka jama'a, kaddara da alkhairi ya mashi ba, kaddara da taimakon shi ya fa. Na ai ka san da zuwan nan da ya ai shagon nan ya dawo kawai inda taimakon shi. To haka wallahi alkhairi, majalisai idan sun ɗauki wannan tsarin na yin taimako a unguwa, a tallafi wani baba, wani an koro shi makaranta, an san baban bai da yadda zai biya mai, majalisa kai kawo ₦200, ni in kawo 200, kaza kaza, ai bai wuce 1000 ba ko, zai ka mun biya ma na wata 2, har ya girma ba zai manta da ku ba. To irin wannan salon na taimakon kai da kai ya kamata majalisan unguwanni su ɗauka, da taimakon unguwar kamar yadda na faɗa, gyaran mono, a sa a haɗa kuɗi a gyara kwatocin unguwar. An gane ko wane ya gaza, kowa gazawa shi ta fito fili, a tattauna ya za an san ba mai iya yi wa kowa komai sai Allah, ya za a taimake shi. Amma rashin taimakon nan yana sa marayu idan suka taso suna zuciyarsu tana bushewa. Akwai mutumin da na taɓa samun labari, sahihin labari daga mutumin da na yarda da shi, maraya ne, ba uwa ba uba ma shi, ya hawo mota, kuma mutanen unguwarsu ba su kula da shi ba, yana rayuwa cikin kunci. Sai ke cewa kai, ni fa idan Allah ta'ala ya bani wadata zan yi wulakanci, ma'ana ba zai taimaki kowa ba kenan, yadda shi ma al'ummar shi ba ta taimake shi ba, ma'ana zuciyar shi yanzu ta bushe, yana kaddara nan gaba shi ma ba zai taimaki kowa ba. To amma ba sau da yawa muke samu a mu'assasat, foundations iri-iri na marayu, sai ki iske wani ana taimakon shi, ana taimakon shi, yau da gobe ga dawo shi ma ke taimakon wasu marayun a wannan foundation din, saboda an sanya mai ruhin ya yi taimakon shi ma. Da haka jama'a, amrun bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar, to nan ne ma mahallin daga din na yadda majalisan ya kamata su koma. Idan an ga wani bai zuwa makaranta, a shirya ya za a iya koma. Idan an ga wani ya fara shaye-shaye, a ɗauki matakan da zai daina. Idan an ga wani yana alaman ɗaukan kajin unguwanni ko zabi ko awaki ko makamancin haka, ya za a yi a samar da yanayin da kila in aiki ne a tura shi ya koyi kanikanci, ko ya koyi kafintanci, ko ya je wani abu mai amfani, ko a koya mai ɗinkin hula, ko ya koyi tela.
To irin wannan majalisan, idan ka zanto ana samun irin wannan majalisan suna mai da unguwanninsu a haka, jama'a, za a samu sauƙin al'amura wallahi da yawa. Yanzu kwanakin baya cikin irin wannan majalisan akwai wata babban majalisa a nan Huntuwa, sunanta Muryar Ɗariƙa. Majalisa cewa ko gwamnati ce ita da Allah jama'a? Gwamnati ce. Zan faɗe ta saboda abin da ya sa ta shafi kowa ne ita. Kuma bacin ta shafi kowa, sannan abin da aka yi ɗin sai da ya sanya wacce aka yi sanya ta kuka. Zan ba da labarai guda biyu. Labari na farko, ita wannan majalisa an kawo ɗaya daga cikin limaman juma'a a nan garin, ba babban limamin juma'a ba. Wata mata ta kawo koke, ko mijinta ya kawo koke. Da a kudu suke zaune, yana da wadatar shi gwargwadon iko. Ya ja hankalin wata kirista ta musulunta, danginta suka yi walle-walle da ita. Bayan an yi an yi ta dawo kiristan, ta ƙi dawowa, ita wasu musulunci za ta bi. Shi kuma da ya ga ta haka ya aure ta. Suka ce to sun sallama ta, ba ruwansu da ita. Dama kuma kafin nan yana ga tana da miji wanda ya rasu ne, ya bata da yarinya. Suka ce har yarinyar tata da mace wani ita ma yarinyar ta musulunta. Suka ce har su ba sa son su gaba ɗaya kawai. To yau da gobe kuma a san yana zaune, yau da gobe kuma sai rayuwa ta juya masa, sai ya baro ya dawo nan Zamfarawa ta wajen Diki, nan ya dawo ya zauna da ita, kuma ta biyo shi da yarinyar tata. Ta hakura ta zauna a ƙauye saboda musulunci, ta yarda da musulunci. Sai ga yarinya ta girma ta isa aure, wannan mijin wanda shine matsayin ubanta, ai an gane ma'ana uba dai ko ba shi ya yi ta ba, amma tunda ta musulunta yanzu shi take kallo babanta. Sun yanke alaka da waɗancan. Bai da yadda zai bata kayan ɗaki, ga masoyi ta samu. Ta kawo ƙara wajen wannan limamin juma'a wanda ke da alaka da areas, shi kuma ya kawo magana wajen Muryar Ɗariƙa. Aka duba, a taƙaice sai da Muryar Ɗariƙa ta yi mata kayan, ta ce ita musulunci shine ubanta, yadda aka yi mata kayan ɗaki na gani na faɗa. Allah, yanzu wannan za ta mance da wannan majalisa? Kadira sai Allah ya bata wadata, sai aka aika mata da takarda daga Muryar Ɗariƙa, ana so za a taimaki wata mata, za a yi mata kayan ɗaki, ko za a gina kaza, ko za a gina kaza. Ai sai inda ƙarfin ta ya ƙare. In tana da ƙarfin ma yi gaba ɗaya, yi gaba ɗaya za ta yi kawai. To da haka ake sanya wa mutane ruhin taimako. In ana taimakon mutane ana hidda su daga damuwa, da haka su ma za su iya fidda wasu nan gaba. Amma in ka nuna wa mutane ai riƙewa ake, makarkalewa ake, hanawa ake yi, ƙin badawa ake yi, to tamkar kana mai da al'umma ka su koma haka ne. Shi ma nan gaba in ya samu sai ga bai kamata ya ba da ba, bai kamata ya taimaka ba, bai kamata ya agaza ba, saboda shi ma lokacin da yake cikin damuwa ba a taimake shi ba, ba a agaza mashi ba. To lallai wannan a lura ƙwarai da gaske, kowace majalisa ta je ta zauna tsakaninta da Allah, al'amuran da ya shafi mashakilu na unguwanninsu da matasan unguwanninsu da makarantun unguwanninsu da marayun unguwanninsu da kuma sauran al'amura wanda yake na gwamnati, kamar kwatoci, wasu burtsatse irin mono ɗin nan, ya hai wannan sunan shi, kwalbatoci da irin duk. Yana da kyau mutane su riƙa sanya su cikin tsarin majalisa. Sai abu na kusa da ƙarshe jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-majalisu bil amanati, wato majalisai suna nan tare da amana. Duk wanda suka zauna zaman majalisa da wasu, idan na ɗauko magana ta damuwa ta na kawo ta majalisa, to abin da ake nufi afrad, ɗaiɗaikun mutane na wannan majalisar su ɗauke ta amana ce na ba su. Kada mutum ya kai maganar a wani gu a ta daban kuma, wannan cin amana ne. Annabi ya faɗa almajalis bil amana. Wani mai faɗa yana faɗa wa sirri indiya fi baitin lahu qufulun ba'at mafatuhu wal baitu makfulu. Abinda wannan baiti mai hikima yake cewa, ni kaga sirri, idan mutum ya faɗi min sirri a wajena, to wannan sirrin nukan sanya shi ne cikin wani ɗaki, ɗakin kuma yana da kwado, sannan kuma kwaɗon bayan na kulle kwaɗon, mabuɗin kwaɗon kuma ya ɓata, ban ma san inda yake ba.
Kaga irin wannan akwai ran da zai hito kenan? Ba ran da zai hito. Sannan Abu Ɗayyibul Mutanabbi game da kiyaye sirri na gurin zama, ya ce yake cewa wali sirri minni mawdi'un la yanaluhu nadimun wa la yufdi ilayhi sharab. Haka Abu Ɗayyibul Mutanabbi yake cewa, ya ce ni ɗin nan da kake gani na, sirri a guna, idan ka gaya min magana kace sirri a wajena, tana da wani irin guri da nake ajiye ta wanda abokin fira ko abokin shan shayi bai sai ji wannan magana a bakina ba. Haka ya kamata majalisa ta zama. Yace ko giya na sha, in ji Mutanabbi, ba za a ji wannan magana a bakina ba. Kaga hankali na ya bata kenan ko ba za a ji wannan magana ba. Domin idan ya ga mutum ya sha giya yana wani abu ba, dama yana da ra'ayin wannan abu. Zaka an ce wani ya sha giya ya je gidan wanda ya ci mai mutunci. Da Allah shi kadai ne suka taɓa girgiwa? To me yasa gidan shi kadai ya je? Dama can yana so ya je gidan bai je ba, yanzu tun da hankalin shi ya bata sai ya ji kawai ya tafi gidan. Ba ganin wani idan ya sha sallah yake yi ta sallah, amma ba tsari, ba ka zaba sami Allahu akbar ya tai. Wani kuma ya ta kira, ya ɗauko can ya buga can gurin, ya ɗauko can ya hada can gurin. Saboda haka lallai sirri yana majalisa tana buƙatar sirri, amma idan ya zanto majalisa babu sirri a cikinta, wannan majalisa barinta shi ya fi alkhairi. Kowace majalisa ya zanto tana da sirri. Wani shi kuma abin da yake faɗa, shi kuma aka san wannan ne. Wace la tudi anna sirra uzni innama tasubbanna ma'an fi ina'in musallal. Yace kaga wane wani mutumin banza ne yake yin kashe ne. To kai ma in ka san majalisar ka bata ajiye sirri, to ka kiyaye haka da kamar yadda wannan ya faɗi halinsa. Yace kar ka sake ka ajiye ma kunne na sirri, ya kai mai magana. In ka ajiye ma kunne na sirri, to kamar ka ebo ruwa ne kana zubawa a ƙwarya mai huje-huje, yaya da ka zuba sai ya ina, sai ya ƙasa. Da haka annabi ma a ƙa'idar Laraba suke su mashi girban, ma'ana rariya. Da an faɗi mai magana sai ya zubar da ita, bai riƙe sirri. Da haka jama'a, lalle almajalis bil amana. Amma kafin nan jama'a, duk wasu asraru wanda ya shahi mutuncin wani, ka daina faɗi wa kowa ma. Misali, na san wannan yana da wata matsala da ni kaɗai na san yana da ita, amma shi ma ya san yana da ita. To kar in kawo ta majalisar mu in faɗe ta da sigar wai sirri na kawo. Ai wannan sirrin na banza ne, tunda ya shafi cin mutuncin wani. Ko da ba su yaɗa ba, idan mutum bakwai ne, ai duk sun sani. To ina sirri yake a mutum bakwai? Da haka Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu yake cewa inni, ni ɗin nan ban taɓa bayyanar da sirri ba irin wannan ɗin ga wani mutum sai ya yaɗa kuma in zarge shi ba. Ya ce domin me? Ai zuciya ta ce ya kamata in zarga da har ta fitar da sirrin ta faɗi ma wani. Shi da ya faɗa, ai na ga mai, ni da na fara fitar da sirrin da ya shahi mutuncin wani, ni ne mai laifi ai na farko. Inda bai ji bai ta mai. To wannan almajalis bil amana shi ma ya kamata ya shiga cikin sakafa na majalisai duk inda suke. Idan majalisa tana shirya abu har ta gama, sai dai a ga ta yi wa mutane mufaja a kawai an kai ma wani. Kuma ma in za a kai da ba sai an san, kamar yadda na sha ba, sai an san cewa su wani suka taimake ka ba. Kamar misali idan mai gida ne, kila mai gida an gama sallan asuba, ba lokacin farin wata ba, a fahimci wannan, majalisa ta shirya misali a haɗa mai 20,000 ko 30 ko 50 saboda yana cikin kunci. An gama sallar asuba kawai malam kila sai dai yaji kawai wani mutum da face mask, bai ma san kuma ya ga dan ya haka kawai ya danka mai wasu kuɗi, ya kirgawa ya bashi, wallahu alamu. Amma kuma Allah ya san wanda suka bashi ko. To kuma kaddara ko ma an bayyana cewa majalisa kaza ta baka, nan ma akwai fa'idar shi. In tubudu sadaqati fa ni'ma ma hiya, in kun bayyana da sadaka ma dalla da ita, dan ita ma akwai fa'idodinta, domin shi ma wataran ana sa ran zai taimaki wasu, ko ya taimaki majalisar, ko 'yan majalisar, ko ya sanya hannun jarin shi cikin majalisar wajen taimakon mutane. Sai magana ta ƙarshe jama'a, ita ce faɗin Allah subhanahu wataala: la khaira fi kasirin min najwahum Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wannan shi ma ya tattara adabul majlis, inda za a zauna mutane suna kus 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 a majalisa, ba san me suke tattaunawa ba. Allah ta'ala ya ce duka babu alkhairi ciki, sai dai idan ana umarni da yin sadaka. Za a tattauna ya za a taimaki wani, ya za a gyara kaza, ya za a taimaki makaranta kaza, ya za a sai masa kaza, ya za a yi masa kaza. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, ko kuma wani abu na alkhairi. Su wani da wani suna gaba, ya za a zo a kira su a turke su, ko a fara zuwa gun wani a lallashe shi tukun, daga baya a je gun wani a lallashe shi, daga baya a haɗa su. Idan majalisa ta zanto tana irin wannan ma'rufin aw islahin bainan nas, Allah ma ya faɗe shi karara, ko yin sulhu tsakanin mutane, wannan majalisar madalla da ita. Amma majalisa unguwa tana nan a zaune, a zauna a tashi, gobe ma, sati ma, wata ma, shekara, amma kwata wannan ba su iya gyarawa. Kai, wannan majalisar su je su gyara majalisar su. Ko kuma a'a, ba su iya mai da yaro, ba su taɓa yaro mai da yaro ko kwana ɗaya a makaranta ba, ba su taɓa ɗinka ma yaro ko kwana ɗaya nufin wanda baban shi ya gaza a wannan layin ba, ba su taɓa taimakon makarantar ko da kwalin alli ɗaya ba, ba su taɓa sulhunta wasu mutane masu gaba ba, an gane ko, ba su taɓa yashe kwatar ba, ba su taɓa kawo wani abu na gyara a unguwa ba, ko na maslaha ko na ci gaba ba. To wannan majalisar, tsakani da Allah, ba haka ya kamata majalisar musulmai ta zama ba. Ina fata an gane wannan. Sannan kuma abubuwa na ɗauraya irin su wa ta'awanu alal juna akan da'a ga Allah da tsoron Allah. Misali, an zauna majalisa sai wani shi kai aikowa ne, wani fa ya faɗi wata magana kan shi. Da Allah, wannan abin albirru wa taqwa ne ko al-ismu wal udwan? Al-ismu wal udwan. To kar a taimake shi ai, kar a taimake shi. Abinda ba ya kamata a yi, sai a yi abin da ya zo cikin hadisin ma'aikin Allah: idza waqi'a fi ar-rajuli wa anta fi mala'in fa qul lir-rajuli nasiran wa lil-qawmi sajiran wa qum anhu. Sai ka ce jama'a gaskiya, ɗan majalisa ya ce gaskiya wani abin da ya kawo wani dai mu mutumin kirki muka san shi. Idan hakan yake kuma kaddara ko ba na kirki ba ne, ko ku ce ku tsawace shi, ku ce gaskiya kan yana kawo mana maganganun wasu. Saboda musuluncin mutum ba zai kyautata ba har sai idan ya zanto ya bar abin da babu bai shahe shi ba. Abin da ya shahe rayuwa ne zai yi ta yi da Allah. Kai yanzu ma'aiki ya ce min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga kyan musuluncinka ka riƙa barin duk abin da bai zama ma lalle ba, duk abin da ba za a tambaye ka a kabari ba, da Allah ka ƙyale shi. Sai kuma aike sai daga nan kuma kana iya tashi. Yanzu misali ya fara irin wannan, aka sai ba da Allah ya bari, ya ce to ai kaza ne kaza yake ba da ka wade na wallahi kaza, sai a tashi a gaba ɗaya a bar shi majalisar shi kadai. To daga baya kuma zai gaya ma iska ne ta gobe zai kawo wannan irin magana. Na taɓa faɗin irin wannan labari na na ji na shawa a rahimahullahu ta'ala, an ce abin shi ba a kai mai irin wannan gulmarin. Dalili kuwa saboda tutse ya riƙa yi da kaka wani kaza kaza, a wani haka ya zama, to zauna, sai ya aika baka sani ba, ya je a nemo wani. Yana zuwa ce wani me yasa kake kaza da kaza da kaza da kaza? Sai aka raba kaza ake ce ga wani ne shi ya ce haka ki. To za ka wani zai kara yi daga nan, amma bai daga wani kaza kaza, to haka yake, bismillah, wani ah me yake yin kaza kaza kaza, ta ga gobe har abin da ma ba a yi ba, in ba a yi sa'a ba sai ya riƙa kawo maka. Shi kuma aiki alaihi salatu wasallam ya ce la yuballighuni ahadun min ashabi an ahadin shay'an fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadar, sallallahu alaihi wasallam. Yace da Allah kada wani mutum ya riƙa kawo min magana wani daga cikin sahabbaina, so nake in fito ban ganin kowa da laifi, ina ganin wani mutumin kirki ne, wani nawa ne, wani mutumin Allah ne, ni haka nake so ya riƙa gani. Amma ya riƙa fitowa ina ganin wani ya ce min kaza, an zo an faɗi min wani ya ce min kaza. To wannan duk wani abin da yake albirru wa taqwa, an Allah ta'ala ya ce a riƙa taimakon juna wajen yin wannan abu. Abin da ya shayi kuma al-ismu wal udwan, Allah ya ce kar a taimaki juna wajen yin wannan abu. Yan majalisa su sani cewar idan su 10 ne, Allah ne na 11 su ko?
In su 20 ne, Allah ne na 21. Duk abin da ake yi, duk abin da ake yi, su sani ana rubutawa, akwai raqib atid. Duk abin da suke yi kuma akwai ranakin dillanci. Akwai ran da Allah ta'ala ce isa zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu. Sannan akwai inda Allah ta'ala yake cewa yawma izin tuhaddisu akhbaraha, ita kasa din, bi anna rabbaka awhalaha. Inda kuke zaman majalisa ai kasa ce ko? To duk labaran da kuke yi akwai ranar da za ta maido da labaran ta. Je ka duba cikin tafsirin Jalalain, har da tafsirin Kifayatu Du'afa Sudan na Shehu Abdullahi Gwandu, zaka da ce manzon Allah ya faɗa hadisi ne karara, ƙasa za ta riƙa cewa abu kaza aka yi a kaina, abu kaza aka yi a kaina, za ta ba da labari. So da haka mutum ya ƙoƙarin yin alkhairi, kuma kowa kamar yadda na faɗa, kar ka ɗauka to ai wani mai faɗar shi ma da kanshi yake, da kowa mai si ake, ko dattijo ne shi, ko matashi ne shi, ko matasan dattawa, domin ka san akwai wasu dattawan da har yanzu wai sai ma kansu suke wai su matasan dattawa ne, wai sun tsufa amma suna cewa kansu wai su matasan dattawa ne. Muna nan tare da su. To har su ɗin kowa wannan matsalolin ya shafe shi. Wallahi jama'a, mu riƙa gyara al'amuran, saboda ba mu san lokacin da mutuwa za ta same mu, ko a halin a haka ko a halin nan gaba. Balantana yadda Allah ya kawo mu zamanin cututtuka iri-iri, ga bugun zuciya, ga hawan jini, ga irin glaucoma ɗin nan, mutum ya dawo bai magani, ga abubuwa ga jama'a sai a ce ya rasa ƙafafuwa ko kuma kwakwalwar shi ma ta juye. Cututtuka iri-iri ga su nan a duniyar nan. To idan mutum bai gyara al'amuran shi, dan Allah me ina yake so ya tsinci kanshi? Ba ruwanka da cewa ai yanzu ya za a yi ma a gyara kaza. A'a, shi fa Allah ta'ala ya ce inna anzalna ilayka alkitaba ko bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Shi wan Allah ta'ala Qur'ani fa da gaskiya fa ya saukar da shi, ba fa da wasa ba ne ba. Yana cewa wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya muka saukar da shi, da gaskiya ya sauka. Ba wani abu na Alqur'ani da za a faɗa kai tunanin wai ai zamani ya lalace, yanzu ba a yin kaza, ba a yin kaza. Ba hujja ba ce wannan. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa majalisanmu. Allah ta'ala ya busa masa rayuwa yadda za su hau matakin da ake so su zama. Amma tsakani da Allah, babban abu na gyara majalisa shine samar da shugaba jajirtacce a majalisa, kuma shugaban mutumin kirki, kuma a yi mai biyayya. To wannan shugaban in dai shi zai riƙa juya majalisa, in an kawo abin da bai dace ba zai kauda, ko kuma ya kawo kudiri a majalisa, ai zaka iske irin wannan shi ke kawowa. Ya kamata wa kun ga yaran su idan za a tara sallah zaka iske har sallah a gaba ba sa yi, ko kuma yaran can mun ga alama sun fara yan shaye-shaye ko wani abu kan ya za a yi mu zauna, idan mu kaɗai za mu iya magance mu magance, ko kuma idan mu haɗa kai da iyayensu, ko kuma yaran nan idan dare MP3 suke sa ai ta kiɗa ana rawa ana shaidanci, ya za a yi mu hana su? To majalisa irin wannan ake so ta riƙa yi. Ya za a yi mu raya kaza, ya za a yi mu dasa bishiyoyi, kamar da yadda wannan ƙabilar wasu lokuta za ga ta dasa bishiyoyi a wasu gurare, an samar da kayayyaki an raba wa mutane, an samar da kaza. Har kwanakin baya ma dai abin ya zo a kurace na bita, ban san ana yin ta ba sai ran da ake yin ta. Kuma sai na auna na ga in zan je gaskiya zan takura, amma inda na auna na ga zai yiwu in je din ba tare da wata takura da wasu abubuwa da ni na shirya wa kaina a ranar ba, kuma da haka nan zan je din. To irin wannan ya kamata a kula. Har wannan masallacin sun taba zuwa suka share masallacin nan ko daga kuma kaga su matsayin nufin to ne fa. To da aka majalisai dan Allah a riƙa kulawa, dan Allah majalisai ya za a yi? Yanzu akwai wani Dr. Jabir, saboda mu duk abin da ya shahi musulmai, musulmai duk ɗaya ne. So wani ɗarika kaza yake, wani ɗarika kaza yake, wani wata ƙungiya yake kaza yake, wani izala yake, wani salafiya yake, wannan sunaye ne, in hiya illa asma'un. Amma inna dina me inda Allah al-islamu ne, kuma shi Allah zai maka tambaya akan shi. Ba za a yi ma tambaya kan ɗarika ko ƙungiyar ka ba. Dr. Jabir mai hula kowa ya san shi a Sokoto. Na taɓa ji ya ce sun kafa wata majalisa har da shi daktoci daktoci da mutane masu arziki masu wadata. Masallacin juma'a duk wata wata suke yi, duk wata sai a je A samu wani masallacin Juma'a a je, suna da kayan da suke na suke sanya, a cire kayan ado, a sanya wannan kayan da abubuwa na gogogewa sun siya, a gyara masallaci, a yi bayukan a wanke su, a sanya Dettol a wanke su, a gyara su, a shashshare ko ina da ko ina. Wata na gaba kuma za a masallaci kaza na Juma'a, haka suna ta bi a Sokoto. To wannan duk samfur ne na yadda ya kamata majalisa ta zama. Ba majalisa ta zamto kawai sai kallon matan mutane ko sai cutar da mutane, sai haɗa faɗa, sai gulma, sai tsegumi, sai ɗaukar abin da bai shahe su ba suna tattaunawa a kai, sai hirar siyasa, sai hirar abin da bai shahi maslahar rayuwarsu ko addininsu ba. Tsakani da Allah ba haka ya kamata majalisa ta zama ba. Allah ka gyara majalisanmu, kuma Allah ya sa wannan maganganu yadda aka faɗe su, kun dai ji su dukansu faɗoɗin Allah ne da na manzon shi. Da haka idan kai ɗa'a gare su, kai ɗa'a ne ga Allah da manzansa, ba ni ka bi ba. Idan ka bijire musu, kuka ci gaba da yin majalisar ku yadda kuka tsara, wadda ta saba wa yadda Allah ya ce a yi majalisa, kuka ci gaba da yin ka'idar ku irin naku na tsarin ku, to ku sani ba ku bijire wa kowa ba, ba ni kuka bijirewa ba, kun bijirewa faɗar Allah da ta manzansa. Muna fata kuma Allah ya kiyaye mu da bijirewa faɗar Allah da ta manzansa. Sannan kuma majalisa ta daina tsawo da yawa. Yawwa, mata suna yawan faɗin wannan a gurare. Duk wanda yake samun rahotanni daga wajejen mata ko ƙungiyoyin mata, zaka ji suna yawan koka akan wannan. Zaka iske wasu in suka zauna majalisa, wani sai matan ta yi bacci, ta manta ma tana bacci, sannan zai shigo. Gani da Allah majalisa ta daina daɗewa irin yadda za a ce har mata sun gaji da in kwalliya za ta yi irin wannan, sai mata daina yin kwalliya ai. To kuwa za ta yi kwalliya? Kai lokacin za ta zo, za ka dawo, kai ma kila ka gama shiwo dare, yanzu ka dawo bacci kawai za ka. Saboda a kula da waɗannan abubuwan. Muna fatan wannan majalisin wataran zan maimaita shi da tsawaitawa, saboda abubuwan da na so da ya tarihin su da ta wasu wata takarda na sai na ga ba za ta ɗauko ba kwata kwata. Na tarihi na ga alaman abin ba zai ɗauki wannan sigar ba, amma ko a nan ko a martaba, wata ranar Allah ya so, albarkacin tunatarwa kan wannan majalisin, ta yiwu in Allah ya a ƙara buɗa shi wata rana, ko a nan ko kuma a martaba ko a wani ainihin munasabar, insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu dace. Wannan ƙungiya tun daga saman ta wato har zuwa ƙasa, ma'ana ina ne tun daga kan Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullahu ta'ala, wanda ya share mana hawaye iri-iri. Cikin hawayen da ya share mana akwai rashin kwaɗayi na abin hannun kowa. Limamin masallacin Abuja ne, amma ba ka taɓa samun wani ɗan siyasa da za a ce maka ya kai mai takarda yana neman ya taimake shi da wani abu, babu. Sai dai idan yana abu, in kaga ɗan siyasa ya kawo wani abu, shi ya ga dama ya kawo da ra'ayin kansa, da ba nema ake yi ba. Ko kwanan nan na ji wani bidiyo nashi da yake faɗin wannan, ya ce yana da wasu mutane wanda ba su kai 10 ba, ya ce wanda suka yadda za su yi hidimar da yake ta addini, kuma da siga yadda yake ji ayan ce alai sharar takbila yake suna da ƙarfi. Yace amma ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ba 'yan siyasa ba ne, ma'ana 'yan kasuwa ne kenan manya, wanda in ya shirya wani abu zai yi, wanda zai ba da kaza, yanzu yanzu nan za a yi abu. In ga ɗan siyasa an kawo wani abu nashi, shi ya ga dama ya kawo, amma ba za a kai mai ko takardar neman za a yi lancin da wani abu ɗan siyasa ya zo ya taimaka, ba za a aika mashi ba. Ga ya wanke mu, ya gyara mu. Wannan kuma shine hanyar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Gane ko? Shine tafarkin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Babu kwadayi, babu neman abin duniya. Wajen asarun nashi, ko gidan shi kaje ko ɗakin shi kaje, haka zaka iski. Wanda kuma duniyar ta kawo kanta ta kowace hanya, a ba ita ake nema ba. Sannan kuma ya share mana hawaye ɓangaren jami'a ta mata. Ko a Kaduna ne ko a Zaria? A Zaria ya shine ya buɗe jami'a ta mata zalla, wadda za ta riƙa, kuma ina tunanin sunanta ko taskiya ce, kamar taskiya sunanta. To irin waɗannan abubuwa na ci gaba da ake kawowa, da duk inda ake kawo su, ko daga kan prof ko daga kan duk wasu masu yunƙurin kawo wasu abubuwa na ci gaba a garuruwa duka, muna.
Muna masu fatan Allah ta'ala ya cika masu burinsu, Allah kuma ya sanya gudunmuwar shi a cikin dukkan al'umma da take ƙoƙarin ta taimaki wasu ko ta kafa wasu abubuwa na alkhairi a duk inda suke, saboda abubuwan suna da yawa. Mu'assasatu na marayu, Allah ta'ala ya karfafe su, Allah ya karfafe su, ya ba su goyon ba abin da suke gurin su kai mawa na taimakon marayu irin yadda suke so, ko su biya su kai ga hadda taimakon makaranta ma, Allah ya sa su cimma wannan. Bilahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To muna fatan Allah ta'ala ya sanya wannan abu ya zama mai amfani, ya amfani gare ni da kun farko, sannan ya amfani ga sauran duk wanda suka ji, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina tunanin kila babu tambaya, in akwai ta ɗaya dai ko biyu za a iya amsa, in babu kuma shi kenan sai mu addu'a. Na'am.
Iyaye kamar mutum biyu haka tsakanin
Wasu dan yi bayani kan abin ko to haka ne. To yanzu farko dai za mu kira Sheikh Malam Najib, Sheikh Malam Salisu Mustapha, zai dan yi bayani takaitacce kan kamar abin ga ko kenan ɗauraya ko ta'liq kan wannan mawdu'in, musamman na majalisai din ana buƙatar haka. Sheikh Malam Najib sai ya taso. Na biyu kuma wanda zai yi shine Bawa Bashir, shine zai yi na biyu. Daga nan insha Allah ake da mutum biyu aka ce ko, to daga nan shikenan sai Malam Hafiz sai ya riƙe mana da addu'a insha Allah. Ya na
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيد الفاتح الكاتب وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وأبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Kusan yana ganin cewa in yi wata ɗauraya ko wani abu kamar ya shafi, ko kuma in ce kamar taƙaita ma magana da ba don duk abin da ya kamata malam ya faɗa misali akan abin da ya shafi maganar majalisa ko wani abu, kusan ya faɗa insha Allah. Sai dai muna fatar Allah subhanahu wataala ya mana gudunmawa, ya taimake mu, ya zama abin da aka faɗa ɗin ya zama ya shiga inda ya kamata ya shiga a zukatanmu, ya zama kuma a ayyukanmu alfarma sai na Rasulullahi ya zama mun ci gaba da ɗabbaƙa su a aikace, ba wai kawai mu zo mu saurara mu ji abin da ya faɗa cewa an misali an ɗauko tun daga lokacin alaihi salatu wassalam misali, ba haka ba, an kawo har wannan lokacin muke ciki misali. Musamman ni abin da kawai nake so in ƙara ma ko in yi magana a kai dai kawai ita maganar kafida ɗin ta shi Farfesa Sheikh Ibrahim Magadi. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa shi a cikin wannan hidima al'umma sai na Rasulullahi. Kuma sannan duk wanda ke kama da shi, ba dole sai an kai kamar shi ba, ma'ana ko daga farko zuwa ƙarshe, ko in ce daga ƙasa zuwa sama ɗin, Allah ya ba su iko kan ɗabbaka irin wannan mu'assasa ɗin, saboda hakan in Allah ya zai zama ya cika duniyar musulmi da alkhairi, musamman abin da ya shafi haɗin kai tsakani da Allah a wannan gefen misali. Ina matuƙar 100% wannan Allah ya sai ina gaya mana ne gaba ɗaya, ko da iyakan mu nan wurin kawai, wallahi ina tare da farfesa akan abin da ya shafi haɗin kai a musulmin duniya gaba ɗaya, saboda abin da muka rasa kenan a musulmin duniya. Abin takeici, ina jin ko da zan yi magana da wani cewa yanzu a musulunci gaba ɗaya ba mu da wani shugaba ƙwaya ɗaya a duniya. Duk wannan ayi haƙuri, ba sanin duniya kawai ne ba misali, amma dai nakan bibi ko in nakan yi tambayi shugabanni ko mutane da zan haɗu da su akan wannan da abin da nake ji a kunne wannan misali, ba mu da musulmi shugaba guda ɗaya a musulunci wanda zai ce a yi a yi, ko zai ce a bari a bari. Wannan ba ƙaramin matsala ba ce, ita ke ƙara taimakawa wajen ruguza musulunci. Misali an kasa musulunci ya zama kamar wani gida biyu misali, ne a fahimta ta, ya zama kamar ƙungiyar siyasa. Akwai masu da'awar cewa sunna, in ka kalli abin sai ga da'awa ce kawai, ba wai aiki ba. A yi haƙuri, ba dai don ni ina bin sunna yadda ya kamata ba. Sannan akwai masu da'awar shi'a ko mun ka kalle su, su ma an ka biye su ga cewa akwai wata manufa da suke cikin wannan abin da suke dawa a ciki. Sai kuma sauran musulmi wanda kawai iri na wanda ga mu nan ga mu nan. Ina fata an fahimci wannan. Hatta sufaye a yau, a yi haƙuri da Allah, ba da ni sufin ba ne, Amma har sufanci in ka kalle shi misali, za ka ga cewa abin da ake magana akan sufanci misali kusan sai abin da ba a rasa ba a wajen mu da ke da'awar cewa sufanci sufanci. Farko mu bi sufancin, mu san menene sufancin tukunna, yaya yake. Ina fata an fahimci wannan. To kaga in ka kalli abu sai ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kowane gefe ka kalla sai ga abin bai da wani. To amma dai irin wannan yunƙurin na shi Profesa, muna fatan Allah ya tabbatar mana da shi, ya zama mun kalli abu mun kuma yi duk abin da ya kamata mu wajen fahimta da kuma gudunmawa da goyon baya akan irin wannan abin da shi Profesa ya ɗauko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa mu a cikin lamarin gabaki ɗaya, ya mana afuwa kuma ya sadar da mu da alkhairan da ke ciki, ya kuma kiyaye mu dukkan abin da ya zama saɓanin haka, alfarma sai na Rasulullahi. Ina ga taƙaita zan insha Allah. Sheikh Malam Bashir da aka faɗa zai zo ya shi su ne malamai, sai ya zo ya ƙara ɗaure mana magana kamar da aka faɗa insha Allah. Akramakallahu wa akhiru da'awana alhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da ɗan sauri ko? Da ɗan taƙaita sauran sannan lokaci.
Alhamdulillah. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode ma Allah da ya ƙaddare mu da halarta wannan ainihin majalisi mai albarka, wanda wannan ƙafila ta yi sanadiyar haɗa wannan ainihin majalisi. Alhamdulillahi, kuma ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare ni da halarta wannan majalisi, kuma har Allah cikin ikon shi da ainihin nufin shi ya zanto ina daga cikin wanda ainihin zan tofa albarkacin bakina bisa ainihin abubuwan da suka gudana, nasihohi da ainihin malam ya gabata. Alhamdulillahi, ko da ban faɗi komai ba, wannan idan dai an tsaya an ji wannan abubuwa da aka suka gudana an riƙe, to ya ishi ainihin bayani, ba sai na ƙara wani abu. To amma dai insha Allah zan furta wasu maganganu daga cikin abubuwan da na ji shi malam ɗin ya yi bayani, kamar abin da ya shafi sallama game da ainihin majalisu. Za ka ga kamar yadda malam ya faɗa ɗin, in ka je majalisa ka yi sallama, wasu suna latsa waya. Wani ma malam ya ce in aka yi sallama wasu hankulansu ya ɗauke wajen waya, ba su san ma ana sallama ba. Wasu kuma za ka ga ma sun ji sallama, wani ma sai ka haɗa kai, sai ka haɗa idon ka da shi, ya tabbatar da cewa ka tabbatar da cewa ya ji sallama, sai kau da kai. To wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulunci, ɗabi'a ce ta ainihin shaiɗan, ba ta musulunci ba. Allah yana cewa wala tusair haddaka linnas, kada ka riƙa kauda ma mutane kai, wala tamshi fil ardi maraha, ko kuma ka tafi kana mai ainihin takama a doron ƙasa, ka zama mai tawadu. To bai daga cikin ladabi mutum bawan Allah ya zo ya iske majalisa ya sallama a watsar da shi, sai ka an haɗa ido da shi ma wasu majalisun sai ka ga an watsar da shi. Yayin da idan da a ce wani wanda ake ganin wani ne a duniyance, sai jawo shi ma za a yi a gurin. Da saboda haka wannan yana da kyau dukkan majalisoci. Annabi sallallahu alaihi wasallama har nuna mana ma yadda za a yi a sallama din yayi. Yana cewa yusallimu sagira alal kabiri wal qalila alal kasir ko wal rakib alal mashi. Mutane yan kaɗan su suke ma masu yawa sallama in an haɗu. Ƙarami shi ke ma babban sallama, wanda yake zaune shi ke ma ainihin a mai tafiya shi ke ma wanda ke zaune sallama, wanda ke kan abin hawa shi ke ma mai tafiya ƙasa sallama. To kaga wannan duk ainihin ladabi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna mana. To wannan kenan. Sai abin da ya shafi ainihin abota. Shi ita ma abota mutum ya gane ya san wane ne zai abota da shi, musamman zamanin da ake ciki.
Ka gane waye za ka yi abota da shi, wane ne abokinka. Wani yana cewa: wa in sahibta aw halalta hillan fa ta'atin man yamila an sirahi, wa in tara fihi asar rashad fa fir rahmani faj'al munta'aki. Yace in kayi abota da wani badaɗayi, to ka lura ka kame da ka ga wane ne ya cancanta kai abotar da shi. In ka samu mutum mutumin kirki ne, to ka riƙe shi cikin abotan nan saboda Allah. Kar ka riƙe shi dan wani abu nashi, ko yana da wasu wata dukiya, ko yana da wani mulki. A kai abotan nan saboda Allah, saboda tasirin abota din saboda Allah. Wani zai shiga aljanna saboda ainihin ya sadar da zumunci a wajen wani aboki nashi saboda Allah. Ba lokaci ke akwai ba sosai. Ba taƙaice dai, ko da wannan na takaita dai, insha Allahu ya isa. Ina fata ni ma albarkar da ake samu a wannan gurin Allah ya haɗa mu ciki baki ɗaya. Kuma malam mai mafarin wannan guri, wanda idan ba dan shi ba da wannan taron ba za a yi shi ba. Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa ya huta. A waɗannan bayan Allah su kuma da suka yi wannan tunani, musamman shi prof da ya haɗa wannan ainihin ƙafila wacce ake ta yaɗa alhairai da yawa waɗanda ba su da iyaka, shi ma Allah ya saka mashi da alheri. Shi kuma halifa na wannan guri da ya gabatar da wannan majalisi mai tsawo, shi ma Allah ya saka mashi da alheri. Muna da iyaye waɗanda suka riga mu gidan gaskiya baki ɗaya, su ba sai an ambaci kowa ba, dukan Allah ya gafarta masu. Daga dukkan ƴan uwa baki ɗaya, kai dukkan musulmai ma waɗanda suka rasu tun daga Habila har zuwa yanzu, Allah ya ji kansa ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Abubuwan da suka dame mu na tashe-tashen hankula, Allah ka janye mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da abubuwan ko? Da sai a cira da wala hafiz. Bismillah. Eh. In ka ɗan yi ɗan taliki kai ka addu'a.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A wannan dogon majalisi mai ɗimbin amfani da muka saurara daga bakin malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji, Allah kuma ya gyara mana majalisanmu da abubuwan da masu sharhi waɗanda suka biyo baya, shi malam Najib, Baba Bashir, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna ƙara jaddada godiyanmu ga Malam Zaharaddini, wanda yake duk inda ake irin wannan ɗauka ta alkhairi za ka ga shi ne a gurin. Duk inda wani malami zai yi karatu ko tafsiri ko wani abu wanda zai amfanar da al'umma, za ka ga shi ne a wannan guri. Da kuma irin su Malam Ahmad Hudu, wanda su ne kusan za a ce jagororin ƙafila, ƙafilatul mahabba a wannan guri mai albarka. To ni ɗa abin da zan faɗa kalma ɗaya ce ko biyu cikin majalisai waɗanda malam ya faɗa. Yawanci zukatanmu abin da suke kawowa, wato iya inda za a zauna a bakin kwalbati ɗin ko a bakin hanya ko a bakin ƙofar gida da sauransu. Eh, waɗannan su ne asali, amma yanzu majalisan zamani ya ɗan ƙara buɗa su. Abin da ya shafi group group da ake buɗewa na WhatsApp, Facebook da sauransu. To lallai waɗannan su ma fa suna nan a matsayin da ma'anar majalisa. Duk waɗannan abubuwan da malam ya faɗa wanda shari'a ta hana, to a wannan group group ɗin su ma an hana su. Duk abin da malam ya faɗa na magana umarni a yi, a yi kaza, a yi kaza, to shi ma duka waɗannan group ɗin da za a haɗu, wane na waccan unguwar, wane na wancan unguwar, ko kuma wane ma yana wancan gari, wancan wane yana wancan gari, wane na wancan jiha, amma duk an haɗu a group ɗaya. To duk abubuwan da shari'a ta hana a majalisu, to an hana a wannan group ɗin. Duk abubuwan da majalisa ko shari'a ta ce a yi a wannan majalisun, to shi ma fa a waɗannan group group ɗin duka lallai an umarce su da wannan, domin su ma tattaunawa ne. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi. Saboda haka a samu wannan group ɗin yana umarni ne da yin sadaka ko wani alkhairi ko gyara tsakanin mutane. Ka samu group wanda yake akasin waɗannan abubuwan, in aka same shi yana akasin waɗannan abubuwan, to wannan tur da wannan group ɗin, kuma ba zai kai ga cin nasara ba. Saboda haka in an buɗe group, An jawo mutanen da ake ganin su ne ga shugaban group, to a tabbatar da abin da za a ɗabbaka a wannan abu ne mai kyau. Ya za a yi a taimaki wani a fidda shi daga kunci? Ya za a yi a taimaki makaranta kaza? Ya za a yi a gyara masallaci kaza? Ya za a yi wane abokinmu wanda muna tare da shi a wannan group ɗin yau ya faɗi ya rasu ya bar ƙananan 'ya'ya, ya za a ɗauki matakin da za a ɗan taimaki waɗannan 'ya'ya? Ya za a yi wane gashi mun yi makaranta ɗaya, amma wane yana cikin hali, duk kusan dai Allah ya yalwata mana, amma wane yana cikin hali, ya za a yi mu taimake shi da ɗan wani abin da zai sauƙaƙa mashi? To wannan shine abin da ya kamata group group na WhatsApp da na Facebook da na sauran duk abin da ake buɗewa ya zamto lallai a mai da hankali a raya su. Haka kuma group da ake buɗewa wanda za a ce wannan group ne ahlul qur'ani, ko kuma wannan na ma'abota ilimi, ko wannan na amma ka yi ƙoƙari dai yadda za ka iya ba da gudunmawa a ciki yadda za a samu ci gaba. Da fatan Allah ya amfanar da mu abubuwan da malam ya faɗa. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya yawaita mana irinsu a cikin al'umma. Mu kuma Allah ya gyara halayenmu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan wato wannan ɗin ko? Wannan ko? Addu'a za.
Fatiha da salatul fatihi. Cikin dini ya اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. صلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق. Duba Allah kafa uku uku. Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya sabunta masa rahama, albarkan manzon Allah. Ayatul kursi kafa daidai. Allah ya yi mana fitintunin da muke ciki, albarkan manzon Allah. Kuma fi sama ta shi sai kursi sama ta la ya zo. اللهم اغفر لنا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا هارنا غابنا دائنا آسينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين والمسلمات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.